A daidai wannan lokaci da muke ciki, ban san wani lokaci da ya zama wajibi ga malamai ba su ci gaba da karantar da mutane haɗari dangane da wannan wato aƙida ta 'yan Tijjaniya ba kamar wannan lokaci. Wannan littafi da muke karantawa ɗaya daga cikin littattafai ne da ya ƙunshi aƙidun wa'innan ainihin wato mutane ɗin. A darasin da ya gabata mun tsaya, wannan shine majalisi na 60 a 36 a shafi na 152. Kafin mu shiga mu ci gaba da karanta littafi, la'akari da akwai wata matsala da ake ta kai komo a kanta, na ga ya zama wajibi a mu ci gaba da dawo da hankali na masu hankula cikin waɗannan lamura ɗin. Wannan matsalar kuwa ita ce, na san satin da ya wuce cikin satin nan kowa ya san tattaunawar da majalisar shura ta yi da ɗaya daga cikin 'yan uwanmu abokanmu ta fuskar da'awa, shine Sheikh Mal Lawan Triumph, tare da dafawar gudu wasu daga cikin 'yan uwa su Sheikh Kabiru Bashir Abdulhamid Hayaki Fidda na Kogo. Ina roƙon Allah wa'annan bayi da ire-iren su, Allah ka ci gaba da tsare musu imaninsu da mutuncinsu. To sai ana so a yi wasa da hankalin mutane wajen ƙoƙarin daidaita ƙadiyar Abdul Jabbar da kuma shi Sheikh Malam Lawan. Na faɗa a wata munasaba na ce ƙala rawi kafin ya rasu, dama ya faɗa wa 'yan ɗariƙun Kano, ya ce wallahi ko sun ƙi ko sun so sai sun ga ana ƙur'ani da hadisi nan gaba a garin nan. So kuma shine abin da yake faruwa da su. To farko, kamar yadda na faɗa a cikin 'yan kwanakin nan, na ce wasu abubuwan in sun faru, abin da za ka yi shine ƙara gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama za ka yi dangane da abin da annabi ya faɗa zai faru. Dama manzon Allah ya faɗa mana cewa nan gaba za ku ga shekaru na yaudara, sai a ti alan nasi sanawatun khadda'at. Za ku ga shekaru na yaudara nan gaba. Maƙaryaci ya magana a ce gaskiya ya faɗa, mai gaskiya ya faɗa a ce ƙarya yake. To shine halin da muka samu kanmu a ciki, wanda ya tsaya kai da fata yake karantar da sunnar Manzon Allah, hatta shigarsa yana ƙoƙarin ya ɗabbaka irin shigar Annabi Muhammad, sai koma shine maƙiyin Annabi. Wanda yake faɗawa manzon Allah maganganun banza, maganganun duk da ya ga dama, kuma sai ya zo ya kururuwa ya ihu ya ce shine masoyin Annabi, kuma a tafi a haka. To ana cikin wannan yanayi da aka je aka yi wannan zama na muƙabala wanda duk duniya, ko kuma zama na tattauna wanda mu yadda muka so ba haka muka so ba. Abin da ya kamata a ce an yi shine, duk duniya kowa ya san ba a ƙara a ce ba wanda ya ƙara, ko ba haka ba ne? Abdul Jabbar da aka je aka kai, kowa ya san ga malaman da suke yi Abdul Jabbar raddi, ga shi kuma da yake maganganu akan maganganun nan. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda muka ɗauki kusan shekara 10 muna bibiyan karatuttukan Abdul Jabbar da kuma yi masa raddi. Wa ala ra'asihim ɗaya daga cikin ƴan uwa shine shi Malam Kabiru Bashir Hayaki Fidda na Kogo. Su har daga cikin ɓangaren su ‘yan ɗari kuɗin akwai waɗanda an san suna mai raddi, daga ciki hadda ɗaya daga cikin waɗanda suka lazimce shi, Malam Mas'udu, kafin ya rasu. Wanda Malam Mas'udu kafin ya rasu ya taɓa faɗa a shafin Sarki Zaki, ya ce saboda ni aka ɗauko shi aka kawo shi Ashabul Kahfi. Haka Malam Mas'udu ya faɗa. To bayan da an yi wannan da aka zo, kaga sai aka kira Abdul Jabbar, wanda ya kai shekara ɗaya yana kiran cewa gwamnati ta haɗa muƙabala tsakanin shi da malamai, kuma sai ta haɗa. To yanzu waɗannan da aka ce an kai ƙara, to ya kamata su Malaman da ke bayan wannan abin ya kamata su fito. Shi yasa kuka ga a wajen tattaunawan da wani wanda ake ce mai barista ɗan almajiri, lokacin da aka kawo malam ya kore, aka kawo ya kore, wanda har Dr. Abubakar Kandahar, wanda yayin Dr. Sani ne, yake cewa ko a bakka da shi ne in muƙabalar za a yi. Yace tunda ba sharaɗin muƙabala aka ce mu zo mu a nan ba, in muƙabala ce to ya kamata ɗaya tsarafin su zo, su kuma sai su shiga wa tsakiya, sai a tattauna, jama'ar gari su saurara, sai a bas su sai su yanke hukunci. Haka ya kamata a ce an yi. To bayan an yi wannan zaman kwatsam, sai muka ga wani daga cikin 'yan kwamitin shuran nan yana cewa wai dalilan da aka ba su wasu ba su gamsu da waɗannan dalilan ba. Bayan fa an kawo hujjoji cewa su ba su gamsu da waɗannan hujjojin ba. Tun farko dama mun ce idan so suke su saki Abdul Jabbar, suna iya sakin shi, ba dole sai sun shigo da wata siyasa wacce za su yi amfani da ita ba kafin su kai ga cewa da wannan siyasa za su yi amfani da ita don su saki Abdul Jabbar. To yana so in fara da matsaloli kamar haka. Farko, kowa ya san akwai wani ɗan Kala Ƙato, wani ɗan tatsi ne a ƙasan nan wanda ya miƙe abin mamaki a cikin ‘ya'yan shehunan manyan ƙasar nan. Akwai wanda ina da bidiyon shi wanda yake faɗa cewa a cikin waliyansu akwai wani waliyi, ya ce wani lokaci idan wannan waliyin yana karatu kawai sai a ga ya juya ya yi haka, ya yi kus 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 kus, sai ya dawo sai ya ci gaba da karatu. Wai lokacin da aka ga ya juya ya ɗan yi haka, wai wata matsala ce annabi yana wurin, ya juyo ya tambayi manzon Allah ita, sannan ya dawo ya ci gaba da karatu. To shi ne na ga yana faɗa, yana rubutu masussukan nan, yana cewa wai shi a gurin shi gara masussuka da ya ce hadisan manzon Allah ƙarya ne da wai ahli sunna a gurin shi. Haka ya faɗa. Wani ɗan shehi ne daga cikin manyan 'ya'yan shehunan ƙasar nan. To abin da ya sa na kawo wannan gaɓar ta farko, shi wannan mutumin bari za ku ji daga bakinsa cikin ababen da yake faɗa na cewa shi ɗin nan na farko yanzu shi malami ne, kuma wanda ya kamata cikin misalin da zan bayar a titsiye shi, dan akwai maganar da ya faɗa cikin bidiyo kilif ɗinsa, ya jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata ƙazamiyar magana. Yanzu a hadisin Ummu Haramin da aka yi ta magana akan ƙwarƙwata, a yanzu zaman da aka yi, shi Malam Lawan ya faɗi cewa ɗaya daga cikin abin da ya faɗa, ya ce kalman tufulitu tana ɗaukar wannan ma'anar, ya ce amma ba ya ce manzon Allah yana da ƙwarƙwata ba ne. A wannan zaman da aka ya faɗa ko bai faɗa ba? Da wanda ya zo muƙaddara ma haka ne a babul taslimul jadali ya faɗi wannan maganar akan annabi, da wanda ya jingina wa annabi ya yi alaƙa da wata mata wacce ba tashi ba, wa ya kamata a yi wa titsi? To wayannan mutanen da yake wasu a cikin su makiya Allah ne, wannan masussukan akwai hadisin Usaid bin Hudayr da ya janyo ya mai wannan fassarar, amma ba su ce makiyin annabi ba ne, ba su ce ai masa titsi ba. To bari ku ji wasu daga cikin maganganun da yake kafin in tafi in je in bashi abu.
Yau kowa ya tabbatar, yau 14 ga watan 10 shekara 2025, wannan hadisin da cikin to ni a masa ka wannan hadisin da suka ce ƙarya ne, ni na inganta shi yau. Yau kowa ya tabbatar, yau 14 ga watan 10 shekara 2025, wannan hadisin da cikin Musnad wanda aka ce shi hadisin cewa ya duk hadisin da aka kawo to a zo a auna shi da Qur'ani, in yayi daidai da abin da ke cikin Qur'ani to shikenan wannan hadisi ya inganta, in kuma bai yi daidai da abin da ke cikin Qur'ani ba to bai inganta ba. To in dai magana inganci ne wannan hadisin, tunda ya ce a auna da Alqur'ani, ni na inganta shi daga yau.
Gaskiya ne.
Tunda malamai ne suke inganta, ni ma kuma ko ka ki Allah malami ne, tunda na haddace Qur'ani.
Gaskiya ne.
Duk bala'in kiyayyen mu.
Kun ji? Dan Allah ana auna ilimi da irin wannan? Tunda malamai ne ke inganta, ko bai yi karatun wannan yaran ba, to ko an ƙi Allah shi ma wa Shi ma malami ne, to da ka yana da ikon ya yi mai ya inganta ko? Amma shi malami ne, likitanci ma ai malanta ce ko? Me yasa in matarsa ba ta da lafiya ba zai kwantar da ita bai ɗauko wuƙa ya feɗe ta? Tunda ya haddace Qur'ani, tunda ya haddace Qur'ani ai ba za a ce mai jahili ba ko? Don matarsa ba ta da lafiya ba sai ya karanta wannan fannin ba, ko ya nemo inda suka san wannan fannin sai ya kwantar da ita kawai, tunda ba za a ce mai jahili ba. Ai Qur'ani da ya ce maka fasalu ahlad dhikri in kuntum bi, dole ka yadda akwai abin da baka sani ba. Kamar yadda duk wanda ya sani karanta mujarradin turanci ba shi ke nuna kuma duk ɓangaren da aka rubuta da turanci ba ka sani. Yanzu mutane nawa ne suka san English? Mujarradin sanin yaren turanci sai yasa suka zama lauyoyi, sai yasa suka zama injiniyoyi. Ko dan ka karanta turanci ba shi ke sa an ganka a ce maka injiniya ba, ba shi ke sa ka zama lauya ba, ko shi ke sawa? Kowa ya sani. To bari zan kawo misali ɗaya da zan bashi ya gane cewa haddace Ƙur'anin yayi, in ma ya haddace amma ba sanin Ƙur'ani yayi ba, kafin in tafi gabar da nake so in bashi amsa.
Wallahi tallahi ka gama kiyama, wallahi tallahi baka isa ka kallon ka ce jahili ba.
Gaskiya ne.
Dan cikin jahilai ana lissafa ba a taɓa lissafa ma da cikin Qur'ani ana lissafa jahilai ba. Ko mutum kaga ya faɗi karin hali ne, magana Allah, Allah ya yi wahayi ka haddace shi duka, sannan ka ka ce ma jahili ne.
Dalla sanin ma'anar Ƙur'ani daban ko haddace shi daban. Lala duk wanda ya haddace Ƙur'ani ne ya san ma'anarsa? Eh? Yanzu ya ta mai shekara 10 kaza ta haddace Ƙur'ani, shikenan yanzu sai in ɗora ta akan kujerar karatu sai in ce mata malama ce saboda ta haddace Ƙur'ani? Eh? Yahudawa ai sun haddace at-taura, amma Allah ya ce masalul ladina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamasalimi himari yahmilu asfara. Zan ba da misali guda ɗaya ya gane cewa haddace Ƙur'ani yayi bai san ma'anar Ƙur'anin ba. Yanzu cikin maganganun da ya kwanan nan na nemi muryar banganta ba, amma na ci karo da ita. Yana cewa wai wasu sun ce wai in ka ga mutum a family Allah ya masa arziki, wai arzikin wasu ne aka tattaro ta hannun shi aka sa. Sai ya ce ka ji haɗa faɗa, wai a faɗi wannan wai haɗa faɗa ne, wai a ina Allah ya ce haka? Alhali ba wai wanda yake ɗan uwanka na zumunci ba. Dukiya idan ka tara ta, da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi yana faɗa cewa innal insana khuliqa halu'a idza massahu me wa idza massahu alkhairu me, kaga sai ce illal musalli, bandawa banda masallata. Da yana faɗa siffar su sai ya ce wa fi amwalihim haqqun ma'lum ko, sai ya ce lissa'il me. To irin yadda ya faɗi wannan a cikin suratul Ma'arij, ya kuma faɗe shi a cikin suratul Zariya cewa fi amwalihim haqqun me lissa'il wal mahrum. Kaga a cikin dukiyar da ka tara akwai haƙƙi, ba wai ga ɗan uwanka na kusa ba ma, a'a lissa'ili, ga wanda zai zo ya tambaye ka ma Allah ya ce ga wanda ya kama bai tambaye ka ba yana da haƙƙi. Lala da ya gane ma'anar Qur'ani, idan wanda zai zo ya tambaya da wanda bai tambaya ba Allah ya ce suna da haƙƙi a ciki, ina kuma ga wanda yake ɗan uwanka ne na kusa. Sannan me yasa Allah ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyi. Sai ya ce wa atal mala, mutum ya ɗauki kuɗin shi ya bayar alame, kana son kuɗin wa zaka ba? Zawul qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilin wa fi riqabi. Kenan Allah da ya ce ka ɗauki kuɗin ka nan ka bayar kana son kuɗin, kuma ya fara faɗa cewa na kusa, shi ma Allah hada faɗa ya haɗa. Ta ma fa cewa yan sai ya manta ma kwata kwata Qur'ani ya ce ga Qur'ani yana cewa atuhum mimma lillahi allazi ataku, ku ba su daga dukiyar Allah da ya mai ya ba ku, ba ta ku bace ta waye, ta Allah ce, sai ce ku ba su. Amma wannan mutumin da yake haddace Qur'ani kawai yayi, in ma ya haddace ba sanin ma'anar Qur'ani yayi ba, wai sai ai yadda ka san ai akwai abin da kana kallo Da shekaru ko dabara ko ƙarfi ke bayarwa, da wani ya kamata ya samu ba kai ba. Kuma wannan tsari ne na Allah tsakanin ilimi da mulki da kuɗi. Akwai abin da in an sako ka san saboda wasu aka sako shi, ba saboda kai ba kai kaɗai. Wannan shine tsari. Amma wannan maganar sai ya ce wai haɗa faɗa ne. A ina aka faɗi wannan? To kaga wannan jahilci ne. To su kaji a nan gurin yana magana cewa wai shi ma malami ne, ya isa ya inganta. Saboda haka ya yi me? Ya inganta. Sannan mu a aƙidar mu babu wani hadisi da ya inganta wanda ya ci karo da littafin Allah. Wallahi babu wannan hadisin. In kaga hadisi ya inganta ya ci karo da littafin Allah, to wani ne ya zo bai iya fassara ba, kamar daga cikin jahilcin da yake yi sai ya ɗauko umirtu an uqatilan nasa, ya ce an umarci annabi wai ya ce in kashe mutane, wanda wannan fassara fassara ce ta jahilci. Umirtu an uqatilan nasa, an umarce ni in yaƙi mutane ne ba in kashe mutane ba. Sannan lafazin annasu nan bai nufin mutanen duk duniya. Mutanen da annabi ya rayu da su a jaziratul arab, waɗanda suka yaƙe shi, su ne Allah ya ce ya yaƙe su har sai an shaida babu abin bautawa da gaskiya sai wa. Wannan kuma cike yake da Qur'ani. Uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul. To duk yana cikin jahilci. To sai ya ce wannan a hadisin ya ƙaryata Qur'ani, saboda Qur'ani ya ce la ikraha fid din, wanda la ikraha fid din tana nan daban. To sai maka ce to yanzu ya hada da ayoyin guda biyu. Qur'anin da ya ce la ikraha fid din shine kuma ya kawo siyaƙin Annabi Sulaimanu. Ba ya ce ma alhuda huda idhhab bi kitabi hadha fa alqih ilaihim thumma tawalla anhum fanzur madha yarji'un. Lokacin da alhuda huda ya je ya jefa wannan abun, ba ta ce ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim ba, innahu me wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Abin da ke ciki shine Allah ta'alu alayya, kada ku min girman kai, wa atuni me. Kaga bai ba su option ba. To haɗa mana tsakanin ayan la ikraha fid din da kuma ayan Allah ta'alu alayya wa atuni muslimi, kar ku yi min girman kai. Yanzu kaga da la ikraha fid dini a zahiri da kuma Allah ta'alu alayya da Annabi Sulaiman ya ba da doka da oda, in ba a tilastawa dan me ya ce kawai su zo mai sun musulunta? Haka ne ko ba haka ba ne? To yanzu da Qur'ani da hadisi ne da ya ce la ikraha fid dini, sai aka samu hadisi ya ce ga wata kissa ta ce Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin, saboda jahilcin shi sai zai ce to wannan ayar, wannan hadisin ya ƙaryatawa, ya ƙaryata aya, wanda shine bai fahimci hadisin ba, imma da jahilci ko hawa. Hadisi maganar da yake a yaƙa ne ba a kashe ba, sannan ba ana nufin dukkan mutane ba, mutanen da ke jaziratul arab wanda suka fara yaƙin annabi da nassin alƙur'ani ko ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum. Kaga su ake magana, su suka fara yaƙar manzon Allah, sai Allah ya ce ya rama. To waɗannan da suka fara yaƙar annabi Allah ya ce ya rama. To a wannan yankin su ne annabi ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu. Waɗannan mutanen an umarce ni in yaƙe su kamar yadda suka fara yaƙata a wannan yankin har sai ya tabbata ba wanda za a bauta mu in ba Allah ba. To wannan misali na ɗaya kenan. Misali na biyu, bayan an gama wannan zaman, daga cikin zaman nan da aka yi, bari ku ji mutumin da ya kamata shi ya kamata a zaunar da shi a tatse shi sai ya yi bayani, shi kuma ya koma gefe yana maganganun banza. Bari sanya wannan na biyun magana sakuni.
Alaramma, wato mangaren mu yanzu za su je zuwa ga wanda aka turke kwamitin kura, wato har aka kai ga turke shi, wallahi tallahi bai da ba bai daina sharri. Na farko ya gaza gane wata aya da ta ce wala yahiqul makru sayyi illa bi ahli. Mugun tanadi bai faɗa ma kowa sai wanda ya yi shi. Yanzu dalilin sharri wanda yake yi mana kullum, Irin sharrin da yake so ya same mu, to shi ne ya faɗa mashi, amma ya iya ya gane ya gaza gane, saboda an turke shin ma ga ya gaban hukuma, amma duk da haka bai daina sharri ba, cewa yake ai raddi ya zo yi wa wani wai wanda yake zagin annabi. Yanzu kai kana tsammanin duk Najeriya akwai wani mutum da yake sai ya zanna gaban jama'a ya zagi annabi?
Bai yiwa.
Annabi fa.
To kaga da ya kawo wannan hujjar, ya ce din Najeriya akwai wanda ya sai ya zauna yana zagin annabi. Lokacin da Malam Lawan zai yi karatun nan, dan Allah ɗaki ya shige ko a gaban jama'a yake karatun nan? Ya aka yi na gaban Malam Lawan lokacin da yake karatun ba su gane ya zagi annabi ba? Sai wasu mutane ne a gefe daga baya su suka gano Malam Lawan ya zagi annabi. Ko kun san a ɗabi'ar Ahlus sunna, tarbiyyar da suke da ita, su kaɗai suke da cikakken yancin da in malami ya karatu ba su gane ba, kowa yana da iko ya ɗaga hannu ya tambaya. In masallaci ma zai ya mutsi a tashi da rigima, wallahi za su yi. Dan ita ce tarbiyyar su, dan ba haka Malam Abubakar Gumi ya gina ɗalibai ba, kowa ya san majalisinsa. To shi Malam Lawan sanda ya nashi karatun, shi ba a gane ya zagi annabi ba, sai wasu ne daga baya a gefe su suka gano Malam Lawan ya zagi wa, ya zagi annabi. Bari mu ci gaba da dai shi.
Ga maka Najeriya ba ta wannan lalacewa ba. Wani a duniya wanda yanzu a duniyar musulunci a ce ƙasar musulmi ya zo ya zanna ya zagi annabi, kuma shi kenan aka ba su bari ci gaba da harkoki, ba za a yi ba. Shi yasa nace bari in ga bari in samu ku ji abin da shi.
Ya manta cewa na farko faraki nake wani ne fa ɗan tatsi ne wanda kowa ya san me yake rayuwa a ciki. Yake kawo hadisan da yake zagin annabi da su, yake zagin musulunci, yake zagin malaman musulunci. Ba kawai rana saka na zo na ɗora tebur na ɗauko hadisan nan da na karanta. Ina danna kaset ɗinsa ga abin da ya ce, sannan in ce kaza. Wannan shi ne asalin abin da ya jawo magana. Amma sai an yi kamar gida tare da girmama, an ɗauka kamar na zauna ne kawai da ra'ayin kai na wanda dan Allah ba wai ban fahimta ba ne.
To yanzu ku tuna na farko kamar
Yanzu dan Allah, yanzu wannan dan kalakatan da ya miƙe a ƙasar nan ya ce maganganun annabi kaf ƙarya ne. Dan Allah, wanda shi ya fara ɗauko wasu hadisai garin shi Sheikh Malam ya ba hadisan, ya ba sunnar annabi kariya, sai aka zo aka kuma juyar da wasu maganganun nashi, sai aka ce kuma shi yake faɗawa annabi magana. Dala yanzu waye azzalimi? Wanda suna ganin masussuka yana cewa hadisan annabi ƙarya ne, yana musu fassarar gatari, da kuma wanda ya zo yana kare hadisan na annabi ya ce ba gaskiya ba ne, abu kaza da ka faɗa ga ma'anarsa. To zan ba da ma'ana, zan ba da misali guda ɗaya daga cikin misalai cikin ababen da wannan mutumin ya yi. Na farko daga cikin ababen da ya faɗa masussuka, ba sai na kunna muryarsa ba, amma in wata munasaba ana buƙata zan iya kunnawa. Wannan kissa al-Imam al-Bukhari ya kawo ta cikin Bukhari a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba ta 5254. Al-Imam al-Bukhari da ya rawaito daga al-Imam al-Auza'i ya ce sa'altu az-Zuhri ay azwajin nabi sallallahu alaihi wa sallama ista'adat minhu, wacce ce daga cikin matan annabi ta nemi tsarin Allah da shi? Sai ya kawo cewa akbarani Urwata an Aisha ta anna ibnatal Jawn lamma udkhilat ala rasulillahi wa dana minha, yayin da aka shigar da ita wajen annabi, annabi ya kusa da ita, qalat tace a'udhu billahi minka, fa qala laha laqad usti bi azimin ilhaqi bi ahliki. To wannan issar ita ce nake so in kawo, sai kuma in faɗi fassarar da masussuka ya yi mata lokacin da ya zo zai fassara wannan hadisin. Wannan hadisi daga Abi Usaid yake cewa kharajna ma annabi sallallahu alaihi wasallama, mun fita tare da annabi, hantan talaqna ila ha'itin, har sai da muka je wata gona ta dabino, yuqalu laha ash-shawtana, ce ma gonan ash-shayt. Hantan tahaina ila ha'itaini fajalasna bainahuma, sai muka je tsakanin wannan gonar da gonar, sai muka zauna tsakiya. Sai manzon Allah ya ce ijlisu ha huna, ku zauna nan. Wa dakhala, sai ya shiga wannan gonar. Wa qad utiya bil jawniya fa unzilat fi baitin fi nakhlin fi bait Umayyah bint Nu'man Bintu Sharahila. Sai aka shigo da ita a cikin wannan ɗakin, a cikin wannan wato gida na ita Umayyatu bintu Nu'man bintu Sharahila. Wa ma'aha dayatuha hadinatul laha. In an ce dayatuha hadinatul laha, ita ce wacce take kula da yaro idan an haife shi. Faqala falamma dakala alaiha annabi, lokacin da annabi ya shiga wajen ta, qala, sai ya ce: "Habi nafsaki li." Wannan habi nafsaki li din yana iya ba da ma'anan wato ba da kanki gare ni, da ma'anan kawo kanki in dafa in miki addu'a. Sannan yana iya ɗaukar ma'anan ki ba da dama gare ni in aure ki, kamar yadda nassin Qur'ani ya ce: "Wa mar'atan mu'minatin in wahabat nafsaha lin nabi in arada nabi an yastankiha khalisatan laka min dunil mu'minina." Qala, sai ta ce: Wa hal tahabu al malikatu nafsaha lisuqa? To cikin fassara hadisin ma sai da ya jahilci, sai fassara kalmar suƙa kasuwa. Wanda kalmar suƙa abin da take nufi a nan, ita tana nufin ni a matsayina wacce na fito gidan masu mulki, 'yar manya, ai ba zan iya yi ƙasa da kaina ba ga wanda ba mai mulki ba. Abinda take nufi kenan shine wahal tahabu nafsa halis suqa. Qala, sai mai ruwa ya ce: fa ahwa bi yadihi yaɗu alaiha litaskuna. Sai manzon Allah ya so ya ɗauki hannun shi sai ya ɗaura akan ta dan ta natsu. Fa qala, sai ta ce wa annabi: "A'udhu billahi minka, ina neman tsarin Allah da kai." To masussuka da ya zo fassara wannan hadisin, sai ya fassara hadisin cewa ga manzon Allah an zo masa da matar mutane, ya ɗauki hannun shi ya ɗora a kanta, har ya jawo ayan wa innaka la'ala khuluqin azim. Wayannan ƴan ɗariƙun, tsakaninku da Allah, idan annabi ne ya dame ku da maganan ƙwarƙwata da kuka yi, kuka ce hankali ya tashi, da wanda zai zo ya ce an ga ƙwarƙwata a jikin babanka, ka ƙaddara haka, da wanda zai zo ya raɓa wa babanka alaƙa da wata mace, waye ya fi cin mutuncinsa? Eh, to shi masussuka fa abin da ya faɗa akan manzon Allah kenan fa. Kuma wannan bidiyo clip ɗin da sautin sa da komai muna da shi, wanda shi kuma hadisin ba yana a ciki har yake cewa wai yana so a faɗa masa wannan hadisin da aka ce hadisi yana fassara Qur'ani, wani hadisi Qur'anin nan yake fassara, wani hadisi, wace aya Qur'ani ke fassarawa. To wannan hadisin abin da yake nufi kenan. Qalas, sai wannan matar ta faɗa haka, shine annabi ya ce: "To kin nemi tsarin Allah da wanda ake neman tsare." Sun makaraja alaina, sannan sai manzon Allah ya fito wajen sahabban da ya ce: "Ku jira ni." Faqala, sai ce: "Ya Aba Usain, uksiha wato ra ziqatayyin wa alhiqa bi ahliha." Sai ya ce a ɗauko nau'in tufafi iri kaza a bata, a riskar da ita da gidajensu. Da irin wayannan hadisan ne malamai suka ce in namiji ya ce wa mace ki je gidanku, to dole sai an tambaye shi me kake nufi. Ta zo gida dan za ka zo a yi sulhu, ko ta zo gida da ma'anar ka sake ta, kalma ce mubhama. To a cikin Bukharin hadisin da ke siyaki, kaga hadisin nan da masussuka ya zo sai ya nuna wata mata ce, ita kuma ruwayar da ta zo kafin wannan da wacce ta zo bayan wannan, daga Abdullahi ɗan Abbas, daga babansa, daga Abi Usaidin, ƙale sai ya ce: tazawwajan nabiyu, manzon Allah ya auri Umayyah bintu Sharahila. Kenan kaga nan gurin ba wata mata bace, mata ce annabi yayi me ya aure ta. Amma shi masussuka, a je a saurari bidiyo clip ɗinsa, ya rabawa annabi ne, ya ce gashi daga ciki hadisai na cin mutuncin annabi, shine gashi an nuna annabi ya ɗauki sahabbai ya je wani guri, ya ce wa sahabbai su jira, an kawo mai wata mata, annabi ya taɓa matar mutane. Haka fa ya faɗa fa. To kun ga Abdullahi ɗan Abbas a nan gurin, shi dai Usaid ɗin nan yake cewa su biyu, ya ce tazawwaja annabi Umayyah bintu Sharahila, da annabi ya auri wannan matan, falamma udkhilat alaihi, lokacin da aka shigo da ita a wajen annabi a matsayin amarya, bayan annabi ya ji wannan gonan, basata yadahu ilaiha, sai annabi ya ɗauki hannun shi dan ya ɗora akan ta ya mata addu'a, wanda kowa ya san sunna a babin aure ko.
Fa ka'annaha karihat zalika, kaman ta kyamaci wannan, tana ganin ita 'yar manya ce. Fa amara, to lokacin da annabi ya nemi wannan daga gurinta, tana ganin kai ta fito daga gidan manya, ai asali ma ya kamata a ce duk wanda zai aure ta mai mulki ne. Sai ta ce wa annabi a'udhu billahi minka. To lokacin ne annabi ya ce kin nemi tsarin Allah da wanda ake neman tsari da shi, je ki gidanku. An fahimta ai. Sannan ita ce ruwayar da ta ƙara zuwa daga Sahal bin Sa'ad yake cewa zukira lin nabi, har zuwa ƙarshen abin da aka ainihin wato faɗa. To yanzu kun ga yadda ma'anan hadisin yake a Bukhari ko? To sanda ya tambaya ya ce a faɗa mai wata aya wannan hadisin ke fassarawa, sai muka ce ga ayar a cikin Alƙur'ani, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa cewa ya ayyuhan ladina amanu, ya ku masu imani, idza nakahatumul mu'minati, in kuka auri mata, thumma tallaqtumuhunna, sannan sai kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, gabanin wata alaka ta aure ta shiga. Sai Allah ya ce famalakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Kaga ba wata me, ba wata idda. Yanzu da aka samu wannan matsalar ko ran da aka kawo ta, wata alaka bata shiga ba tsakaninta da annabi, annabi ya sake ta, akwai idda a kanta. Sannan Allah sai ya ce famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila, ku ji yadda su daɗi sannan ku sake ku saki mai kyau. Shi yasa kafin a rabu annabi ya ce ya nemo kaza, nau'i kaza na tufafi ya bata ta koma gidansu. Wannan shine abin da hadisin yake nufi fa. To kuma wannan kaset ɗin nashi a wannan ƙadiyar zan fito da shi, kowa ya ji abin da ya rabawa annabi na alaƙar annabi da wata mata. Shi kuma hadisin nan da muka yi magana ga ma'anarsa, sai mu jira mu gani wayannan mutanen yanzu wani mataki za su ɗauka. Yanzu za su ce a je a kashe shi, shi ma maƙiyin annabi ne. To wannan kenan.